Ku danna alamar subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun sababbi a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mashhadi na 29 shine faɗar Allah Maɗaukakin sarki: walamma fasalatil iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusufa laula an tufanniduni. Qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Falamma an ja'a al-bashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamuna. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. A nan Allah madaukin sarki ya ce lamma fasalatil iru, yayin da ayari ko karabka suka fita daga Misra suka doshi ardu Kan'ana, wato cikin ƙasar Palestine, dan ana Annabi Yakubu alaihi salam yake. Qala abuhum, sai babansu shi Annabi Yakubu alaihi salam ya ce inni la ajidu riha Yusufa, hakika ni ina jin ƙanshin Annabi Yusuf, laula an tufanniduni, ba dan kar ku haɗa ni ku tura ni zuwa mungiyewa ba. Harkar tsufa, in mutum ya tsufa ya ruɗe, to mungiyewa ake cewa da shi da Hausa, wane ya mungiye. Shi ne sa ka ji Annabi alaihi suna cewa hal tantaziruna illa faqaran munsiyan aw ginan muhgiyan aw haraman mufannidan. Tsufa wanda zai sa a mungiye, idan yaro yana kuka aka ba shi tsoro, sai tsohon ya riga yaron tsorata. Ya ce muna jin tsoron kar ku tura ni zuwa gigin tsufa. Ƙalu, sai suka ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim, mun rantse da Allah kana cikin tsohuwar soyayyarka. Wannan dalal ɗin ba ɓata take nufi ba, ko soyayya take nufi. Akwai dalal wanda yake nufin rafkanuwa, shine Allah ya ce la yadullu rabbi wa la yansa. Wannan rafkanuwa take nufi ita kuma. Wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, wannan ita kuma ɓata take nufi. Saboda haka dalal tana nufin ɓata, dalal tana nufin rafkanuwa, dalal tana nufin soyayya. Shine wato aujihil ma'ana kenan. Idan mutum zai yi tafsirin Qur'ani sai ya san aujihul ma'ana, bayan ya san aujihul i'rab ya san aujihul ma'ana. Kalma ɗaya zai zama tana da ma'anoni daban-daban, in bai sani ba sai ya ɗauki wata ya saka ta a wata. A nan gurin soyayya suke nufi. Innaka lafi dalalikal qadim, kana cikin soyayya ka matsananciya, wato da daɗɗiyar soyayya har yanzu bata mutu ba a zuciyarka. Kaga ita ma Imra'atul Azizi lokacin da ta nemi Annabi Yusuf alaihi salam ta biya buƙatar san zuciya da shi, ai kaga matan gari suka ce inna lanaraha fi dalalin mubin, muna ganin ta soyayya ta fito fili ta ki buya, soyayya kenan. To falamma an ja al-bashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Yayin da suka iso Misra, sai shi wanda aka ba, wanda ya zo ya fara faɗar Annabi Yusuf alaihi salamu ya rasu, kura ta cinye shi, to da wannan zai wanke kansa kuma. Tunda aka ba da riga, to ce kuma ni zan bayar. Tunda ni na kawo labari mai sharri, kuma ni zan kawo mai daɗi don ya zame min kariya ko kuma ya wanke ni. To da aka zo alqahu ala wajhihi, sai sa masa rigar a fuskarsa, ana ɗora masa fartar da basira, sai ya dawo mai gani kuma wannan baƙin cikin ya tafi. Daman ba makancewa ce irin ta makafi ba, saboda makanta tawaya ce wanda annabawa ba sa yin ta. Kawai kuka ne da baki da fari da idon i har ya zama ya dushi-dushi, sai idon ya dawo. Sai shi Annabi Yakubu alaihi salam ya ce, qala alam aqul lakum, shin dama ban gaya muku ba, inni a'lamu minallahi ma la ta'lamuna, ni na san abin da ba ku sani ba na Ubangiji subhanahu wata'ala. To daman annabi ne kuma mursali. To sai suka ce, ya abana astaghfir lana dhunubana, baba ka nema mana gafarar zunubinmu. Anan na son hafizai su fitar da ni. Inna kunna khadi'ina ne ko inna khadi'ina?
Inna kunna
Inna kunna khadi'ina. Da Qur'ani ne ba na yi kuskure ba. To ka nema mana gafara, mun zama daga cikin masu kuskure, wato mun yi abu bisa kuskure, son zuciya ya sa mu mun take duk wani abu da muka sani, mun yi abin da muke so. To a nan dai shi ma kamar yadda na ce, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Dalalu ɓata ne bisa jahilci, mutum bai sani ba ya ɓata, to shine dalal. Wanda iya wannan dalu sunansa, amma ɓata bisa sani saboda son zuciya a take abin da ake so, shi kuma wannan gewaya sunansa. Yasa Allah ya ce annabi sun magawa, saboda ka ba shi da wancan, ba shi da wancan. Duk ɓata a duniya ɗayan biyu ne, ko bisa jahilci ko bisa son zuciya. Ana da sani amma son zuciya sa a take sani, domin an yi aiki da sanin son zuciyar ba zai cika ba. To Allah ya kore wa annabi alaihi salatu wassalam wannan. To a nan sun ce babanmu ka nema mana gafarar zunubinmu domin kasance masu haɗa'i. Haɗa'i kuma haɗi'u, wato siffa ce mara daɗi, siffa ce mara kyau. Wanda ya je wa Allah kiyama da wannan siffa ta haɗi'u, to sai ya ci gisilinu. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa khuzuhu faghulluhu summa al-jahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. To وليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. Khadi'una su ne za su ci wannan gisilinu ɗin. To a nan kaga suka ce inna kunna khadi'ina. Sannan wannan siffa shine ajin da Allah yi wa Fir'auna, shine ajin da Allah yi wa Hamana. Inna fir'auna wa Hamana wa junudahuma kanu khadi'ina. Kuma shine ajin da Annabi alaihi salam ya yi wa duk wani mutumin da ya sai kayan abinci ya ɓoye don ya tsada ya sayar, shi ma ajinsa kenan. Shi yasa ce la ya hatakiru illa khadi'un. Kalma ce mai matuƙar nauyi mutum ya je wa Allah kiyama da ita. Yasa suka ce inna kunna khadi'ina, neman gafara suke. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, sai ce zan nema muku gafarar Ubangiji na, amma da ya tashi sai amfani da saufa, ba sini ba, ba sa astaghfiru lakum rabbi ba. Sin tana nufin kusa, zan yi nan gaba kusa, amma saufa taswif ne, wato akwai jinkiri. An ce saboda me haka? Saboda yana so ya daidaici lokacin ijaba, lokacin da Allah yake karɓar addu'a, domin mai hankali yana ƙoƙari ya san wayannan lokaci Allah yake karɓar addu'a. Duk da annabi ne shi alaihi salam, amma sai da ya ce zai jinkirta ya dace da lokacin da in an yi addu'ar daman an ba da tabbas Allah zai karɓa, ce to a lokacin zan roƙa muku gafara. In na roƙa muku gafara, innahu huwal ghafurur rahim, shi mai yawan gafara ne ko mai yawan Da suka ce ya nema musu gafara, amma sai da sun masa sharaɗi. Suka ce muna so ka nema mana gafara domin kai ka yafe mana, Yusufu ya yafe mana alaihi wassalam. Saboda haka taku gafara muka samu, amma ta mahalicci ba mu samu ba. Ka roƙa mana gafara, amma muna roƙonka da ka roƙi gafarar da Ubangiji zai maka wahayi ya gaya maka ya yafe mana. Dan wannan ma mu samu kwanciyar hankali, naka da na ɗan uwanmu mun samu kwanciyar hankali, amma na Allah ka nemi gafara a bashi a rufe, ba mu buƙatar wannan. So muke kai mana addu'ar da zai zama akwai lamunin da in an yi sai an faɗi cewa ta karɓu. Yayi aka zauna sai da aka shekara 30 cir, sai Jibrilu alaihi salam ya zo ya ce Allah ya zartar, albishirin. Shekara 30 da yin addu'a da yi, sannan Jibrilu ya zo alaihi salam ya ce an amsa addu'ar, Allah ya musu gafara. To irin wayannan abubuwan suna so su koya mana yadda ake mu'amala da Allah, domin mandara ne. Duk abin da za ka roƙe sai ka haƙura kuma, sai yanda iso zai yi. Wa'inda suke safwa muhtara, wanda yake tare da su laminal mustafain al akhyar, su suka yi wannan addu'a, ma sai bayan shekara 30 sannan aka ba su amsar abin da yake cikin ta. Mashadi na 30, Allah ya ce, falamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi abawaihi wa qala udkhulu Misra in sha Allahu aminina wa rafa'a abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu sujada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana biya idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Ya ce, Ubangiji Madaukakin Sarki ya ce, lamma dakhalu ala Yusufa, yayin da su ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka shigo gurin sa, awa ilaihi abawaihi, sai ya tattaro mahaifansa, wato da mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa, wato da Annabi Yakubu alaihi salam da kuma Liya, ita ce yar uwar, wato halarsa ce kuma kishiyar abokiyar zaman mahaifiyarsa, domin yar uwar mahaifiyarsa ce. Wata faɗar an ce a addinin Annabi Yakubu alaihi salam ba a hana haɗa ƴan uwa biyu a aure ba. Misala cewa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa. Dan haka ƴan uwa ne guda biyu, da ya da ƙanwa da yake auren su. Ita ana kiranta Rahilu, ita ce mahaifiyar Annabi Yusuf alaihi salam. Ita kuma Liya ita ce mahaifiyar sauran. Sauran su kuma ƴaƴan sadaka ne. Shine Liya ita ce wadda Hausa suke cewa da ita Layya, amma Liya sunanta. To da itan da mahaifin sai ya taro su, ya je ya tare su, dan sai da ya tafi har tare, wajen tare can inda za su taho ɗin. Ya zo ya taro su, aka haɗu da su, sannan aka zo ce wa qalu udkhulu Misra in sha Allahu aminina. Wanda yake wato wani usulubi ne na Alƙur'ani. Wani wai na takadimi da ta'khiri da yake, insha Allahu aminina ɗin. Wato sun riga sun shigo Misira, sannan sai ce wa udkhulu Misra in sha Allahu aminina. Ai kafin su shiga za a ce insha Allahu ko? Wanda ya je zai sai jaki, aka zai je kasuwa sai jaki, aka ce insha Allah, ya ce mene insha Allahu? Ga jaki a kasuwa, ga kuɗi a aljihuna. Yana zuwa sai da gama cinikin jaki, shafa ba ko kwabo. Yana da aka ce daga ina ke? Ce insha Allah daga kasuwa ne. Komai abin da ya wuce ma sai masa insha Allah. Sai ya ga dil. To nan udkhulu Misra insha Allahu aminina. An ce insha Allahu aminina wai za a fara gabatarwa, suna ce udkhulu Misra, ku shiga Misra. A lokacin sun riga sun shiga kuma.
Tunda awa ilaihi abawaihi aka ce, sun zo ya ɗauke su ya saka, sannan warafa abawaihi alal arshi, ya ɗauko mahaifin da mahaifiyar ɗora su akan karagar ta ikon, ce ku zo nan ku zauna, kamar mawanka ce yana zaune a haɓa sai su ma suka hau. Amma wa kharru lahu sujjada, sai suka yi inhina'i, suka duka suka gaishe shi, su iyayen su biyu da kuma 'yan uwan su su 11. Wa qala ya abati, sai ce ya babana, haza ta'wilu ru'yaya, wannan ita ce fassarar mafarkin da ne shekara da shekaru. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidi. Na ga watanni 11, to ga su ƴan uwan. Ashamsu wal qamar, mahaifin da mahaifiyar, duk ga su su 13 sun yi sujada. Sai ce to wannan ita ce fassarar mafarki na min qablu, wanda ne tintini min qablu, haka ne? A masu nahau min qablu, min harfu jarri, qablu majrurun bi min, amma kuma ba dama a ga alamar abin nan jarra ta fito. Abin da yasa ba za ta fito ba, huzifal mudafu ilaihi wa nuwiya ma'anahu. Idan aka shafa mudafu ilaihi aka yi niyyar akwai shi, ai min qabli zalika, amma sai cire zalika din. To in aka zama an cire mudafu ilaihi a zahiri a lafazi, amma a ma'anar ana nufin akwai shi, to za a yi bina'in sa ala dami. Qad ja'alaha rabbi haqqan, Ubangiji na sanya ta zama gaskiya, ga shi yau ta fassaru. Duk abin da ƴan uwan nan suka yi kar haka ta faru, gashi ta faru. Domin Ubangiji ya ce wallahu galibun ala amrihi. Galaba ta bayyana ko bata bayyana ba? Gaskiya da daman gudun kaddara to guzurintar da ita. Duk wanda ita shi zai kau da kaddara, to abin da zai yi shine guzurinta, sai ta je ko ya kai kansa da kansa cikinta. Sai ce wa qad ahsana biya, Ubangiji ya kyautata mu, shi ya sa wannan mafarkin ya zama gaskiya, ya fassara shi gashi, amma ya kyautata mu. Ta ina? Iz akhrajani min as-sujni, lokacin da ya fidda ni daga cikin kurkuku, waja'a bikum min al-badwi, ko kuma ya kawo ku daga ƙauye kuka dawo birni, za ku zo ku zauna tare da ni. Min ba'da an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, bayan shaytan ya shiga tsakanina da ƴan uwana, saboda mutunci sai rufe wannan. Da ya tashi bai ce idza kharajani min al-jubbi ba, kar ahsana biya idza kharajani min al-jubbi, ya kyauta mun yayin da ya fidda ni daga rijiya. Yana faɗar haka mahaifin zai ce wace irin rijiya, me ya kai ka? In ya faɗa, in ya ce me ya kai ka, ba dama ya rufe, sai ce wayan da suka jefa ni. To baya son mahaifin ya san an yi hakan. Ya riga ya rufe saboda mai mutunci baya tada abin da ya wuce. In yi afuwa, ya yi afuwa, ba zai sake tada zancen ba. Saboda haka sai ya faɗi kurkuku. Tun aka tambaye shi me yasa kashe kurkuku, sai ce fitinar mata. Wannan an santa. Ba abin da zai wa mahaifin ƙaiƙayi ya dinga kallon su dona da ya san mata dama haka suke, za a iya samun wannan. Amma an na zuga shaidanu bai ni wa bai da ikhwati, ya san dai akwai wani abu amma ba a fito da shi fili ba, shaiɗan ne ya shiga. Shi kwa daman shaiɗan haka yake. In ba kariya aka samu daga Ubangiji Subhanahu ta'ala zai yi fiye da haka ma. Sai ce inna rabbi latifun. Shine Qur'ani. Wato to duk kalmar da isaka in ka cire ta ba ta da kwatan, ba wanda za ka iya sa a mahallinta. Wannan kalmar latifu ita kaɗai ce za ta dace da gurin. Kuma saninsa da Allah shi yasa ambace shi da latifu. Tun daga ran da aka yi shawara a karɓo Annabi Yusuf alaihi salam a hannun mahaifinsa, kalmar latifu take aiki, latifun ce, luɗufin ne a ciki. Mahaifin ya yadda ya ba da shi alaihi salam. Sannan aka fita da shi za a kashe shi alaihi salam. Sannan aka jefa shi a rijiya, duk luɗufin ne. Sannan aka fito da shi daga rijiya aka sai da shi. Ya tafi zamana mazaunin bawa ribatacce. Sannan ya shiga ƙarƙashin hukuncin wato kuma makircin mace. Daga macen kuma ya zama makircin mata. Sannan ya shiga kurkuku, ya shiga ƙangin kurkuku, ya shekaru masu yawa a kurkukun nan. To duk wannan latifu ke, kamar wayar lantarki ce. Ga lantarkin a ciki, Waya tana nan da wutar, amma sai aka kawo roba aka rufe. To duk waɗannan abubuwan da suka same shi, lutufin kenan, rufe hawansa karagar mulkin Misir aka yi a cikin wannan. Shine latifu, shi haka yake. Shi sa ce Allah ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Latifu ya ce alamu man khalaqa, ya san duk abin da ya halitta, wa huwa al-latifu. Wannan latifu shine rufe abin da yake cikin kirazan mutane. Dan wani in za ku yi hulɗa da shi, da za ka san abin da yake zuciyarsa, to sai dai abin da Allah yi, dan kowane irin makami kake da shi za ka iya amfani da shi a kansa. Amma sai ka yi tare da shi a mazaunin masoyi har ka gama. To shine latifu, ya rufe abubuwa marasa daɗi. Sannan idan ka zo za ka yi wanka, in ka shiga bayan makewayi, za ka cire suturar ka yi, ba wanda zai ganka. Inda ya so sai ya barka a mai kamar gilas, duk inda kake a duniya ba abin da zai maka sutura. Saboda haka in sutura mutum zai canja akan idon mutane. Sannan idan mutum ya zo zai ajiya, ko ta kuɗi ko ta wani abu mai muhimmanci, in ya zo ya ajiye a ɗakinsa ba wanda zai gani. To ba don wannan lutufin da ya rufe komai ba, to da duk abin da ka ajiye kowa yana gani kamar gilas. Kana tafiya sai wani ya safare tafiyarsa kawai. To latifu kenan. Sai ya rufe duk alherin da zai zama, sai ya rufe shi amma cikin musiba. Musibar ita ce kamar roba, kuma alherin shine kamar wayar lantarki. Ana ta tafiya, ana ta tafiya, sai da aka zo gabar kawai sai fito da abin. Makanna li Yusuf fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. To dama abin shi sa ce latifun lima yasha. Innahu huwal alimul hakim. Shine masani ko mai hikima. Nan ma alimu aka gabatar saboda simar Annabi Yusuf alaihi salam ta ilimi ce fiye da hikima. Ta kakansa ce simar hikima ita ce fiye da ilimi, Annabi Ibrahim alaihi salam. To sai ce rabbi, ne da 31. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ardi, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. An ce dai Annabi alaihi shine farkon wanda ya addu'ar mutuwa. Ba wai amma roƙo i mutu a take ba. A'a, ya yi fatan in mutuwar ta zo ya mutu a musulunci. Saboda shine zaɓin da Allah yi wa halittarsa gaba ɗaya, shi musulunci. Annabi Ibrahim alaihi salam kakansa abin da iraye aka yi kenan. Sai ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak. Miƙa wuya, musulmi mu bi Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim alaihi salam wannan addu'ar yake. Ɗansa Annabi Isma'ila alaihi salam wannan addu'ar yake. Sannan ya ce zuri'ar ma su zama haka. Sannan ita ce wasiyar da Annabi Ibrahim ya yi wa ‘ya'yansa, wasa biha Ibrahimu banihi. Sannan wa Yaqubu, Annabi Yaqubu alaihi salam, mahaifin Annabi Yusuf alaihi salam, ita ma wasiyar da wa ‘ya'yansa, ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Allah ya zaɓa muku addini, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. To shi ma Annabi Yusuf alaihi salam da ya zo addu'arsa kenan, ya ce rabbi qad ataitani minal mulki, kai ka bani wani abu minal mulki, daga cikin mulki, dan gutsara masa mulki sai dai Allah. Sannan wa allamtani min ta'wilil ahadith, ka kuma sanar da ni wani abu daga cikin fassarar zance, wato magana, shine ahadis, ko kuma fassarar mafarki, duk zai iya ɗaukan haka. Ta ce fadirar samawati wal ardi, kai ne makagin sama da ƙasa, duk sama kai ka kage su, ka kirkire su, ba su baka gani gurin kowa ba. Duk wanda ya kera wani abu a gurin wani ya gani. Yanzu ka je ka ga tantan, in ka je ka shiga daji, to sai ka tara akwai wani ƙwaro mai wannan kamar. Irin wannan bildoza da ake saran gini a ɗaga, in ka shiga daji za ka tarar irin su zangalakoki ɗin nan, irin su wuƙar sarki ɗin nan, irin su abin nan mulmulakashi, za ka ga duk halittun irin wannan ne. Sai an je su scientists sun je sun duba su, sun ga irin aikinsu, sun kalli duk abu. Ko kalmomi yana nasabta su ga shari'a, amma ba shari'a ba ce. To shine ya ce kalmar sarki haka ake faɗarta. Malik Allah ne, amma kuma sarakunan da haka ake ce musu. Ci ga Qur'ani da kansa ya dinga faɗar wannan. Qala al-maliku tuni bi irji ila rabbika. Dai rabbu din ma kaga gashi duk sai aka yi ta faɗarsa, Qur'anin kuma ya tabbatar. Inda ba haka suke ba, Qur'anin sai ya canja lafazin da ba wannan ba. Saboda haka su kuma wato Misra sarakunansu suna da laƙabe-laƙabe ne iri daban-daban. Akwai sarki wanda yake shugabantar Misra, ana kiransa Ramses. Ramses. Duk wanda ya hau sarautar sunansa kenan Ramses. An yi wannan wato jama'a masu yawa sun ɗauki shekaru suna mulki kuma sun wuce. Bayan waɗannan kuma, to kuma sai aka yi masu nizamin malik. Waɗannan su ne ake kiransu Hyksos. A zamaninsu aka yi Annabi Yusuf alaihi salam, zamanin Hyksos ya zo, su sarautar malik ake cewa da shi. To bayan waɗannan sun wuce kuma sai aka komo sarautar Fara'ina. Shine duk sarkin Misira akan ce da shi Fir'aun. Bayan Fara'ina sun wuce sai kuma aka komo sarautar Baɗalima. Duk wanda yake sarautar Misira sunansa Baɗalaimus. Su kuma zuri'a ce ta wani Baɗalaimus wanda yake babban kwamandan sojojin Al-Iskandar al-Maqduni. Dan shi ne ya yaƙi Misira, wanda ake ce da shi Zulƙarnaini. Da ya yaƙi Misira, kafin ya gama cinye ƙasar Allah ya masa rasuwa. Shi Baɗalaimus shi ne ya ƙarasa wato buɗe Misira. Shi ne ya kafa birni ya sa masa sunan shugabansa, shi ne Iskandariya. An sa mata ne saboda Iskandar al-Makaduni. To daga nan sai suka dinga sarauta kuma ake kiransu wato Baɗalima. Duk wanda ya ɗaura sarautar Baɗalaimus ne. To daga ƙarshe basarakiya mace ita ce ake kiranta Cleopatra. Daga kanta Baɗalima suka ƙare sai da aka yi sarki 11. Ita ce ta 11, ita kuma ta rasu shekara 300 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Wannan shi sa na ce zan ɗan dawo da mu kaɗan. Da an ji an ce Malik, an san ba zamanin Ramses ba ne, ba kuma zamanin Fara'ina ba ne, ba kuma zamanin Baɗalima ba ne, zamanin Hyksos ne. Sannan kuma ana iya faɗar Malik ɗin a shari'a ba komai ba ne. Shi sa Shehu Usman ya rubuta mana wannan littafi, mutum ya je karanta shi zai ta ga ruɗin Hausawa yadda suke ce zai ta warware su, yana faɗa hujjoji na shari'a, cewa kar mutane zai su shiga cikin irin waɗannan, sai mutum ya cuci kansa. Allah kiyaye.
Amin.
To za mu shiga a mashhadi na 21. Ƙarshen na 20 ɗin shine wanda Annabi Yaqubu ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam yake cewa, Allahu ala ma naqulu wakil. Allah shine mai tsayawa, shine kafili akan abin da muka faɗa. Wato wajen a ɗauki alkawari tsakaninsu da Allah, lallai in sun tafi sai sun dawo da Bunyamin, in ba su dawo da Bunyamin ba sai dai in wata musifa ce ta haɗe da su gaba ɗaya. Kuma suka ɗauki wannan alkawarin sai ce, to wallahu ala ma naqulu wakil. Allah ne shaida kuma shine wakilin wannan abin da aka yi. Kuma duk lokacin da aka ƙulla wata yarjejeniya akan so mutum ya samo garanto wanda zai tsaya masa. To Allah shine zai tsaya mana akan wannan kalmar da muka yi. Shi yasa a harkar kasuwanci zan ɗan faɗi wannan kalma in ɗan shigar da ita. A harkar kasuwanci a shari'a, in za a yi mu'amala tsakanin ubangida da yaronsa, to kamata ya yi ta rubutacciya, a shimfiɗa sharaɗi na adalci, ga haƙƙin ubangidan, ga haƙƙin yaron, ga wajibin da yake kan ubangidan, ga wajibin da yake kan yaron. A fitar da su filla-filla, ga yanda za a yi har zuwa lokacin za a sallami yaron a yaye shi. In aka gama aka rubuta abin da ake yi, ko a kan wannan za a yi hulɗa, ko kuma za a yi mudaraba. Wane ya kawo kuɗi, wane kuma yana da basira da kuma masaniya akan abin da za a juya kuɗin, sannan yana da lokaci kuma yana da lafiya. Idan aka zo aka Shirya kuɗin aka haɗa, ya zama mudaraba, wane da kuɗi, wane da lokaci da basira. To wannan kuɗin da aka zo aka haɗa, shi da basirarsa, shi da kuɗi, ya zama sharika, ya zama haɗin gwiwa. Sannan ya ɗauki kuɗin ya danƙa a hannunsa, ya zama wakala, wakilci ya shiga domin ya wakilta shi akan kuɗinsa. Sannan a wannan lokacin kuma da ya ba shi kuɗin nan zai je ya juya, ya zama ijara domin kamar yarinta yake masa. Sannan ya zama wakala a wannan lokacin. Sannan kuma a wannan lokacin ya zama wadi'a domin ya ɗauki dukiyarsa ya bashi. Saboda haka ita mudaraba aka zo da ita, akwai hukuncin wadi'a, akwai hukuncin wakala, akwai hukuncin ijara a cikinta, akwai sannan kuma sharika. To in aka gama sai su yi yarjejeniya cewa za su dinga lissafi duk wata kaza. Idan aka yi lissafi abin da aka samu na riba, to da shi mai juyawa yana da kaso kaza bisa ɗari, mai uwar kuɗi yana da kaso kaza bisa ɗari. Amma a ƙa'idar shari'a ba a san mai uwar kuɗin ya fi mai juyawar samu, sai dai su samu daidai wa daida ko kuma mai juyawa ya fi uwar kuɗin samu. Abin da ma isa malaman shari'a suka faɗa haka, saboda uwar kuɗi ba za ta fi ƙwaƙwalwa ba, saboda Allah ya ce, "Walaqad karramna bani Adama." In aka ba mai uwar kuɗi, to an soke waccan ayar da ta yi takrimin banil insan. Saboda haka ko su samu daidai ko kuma shi ya fi shi samu ko makankantarsa, saboda a tabbatar da abin da Allah ya yi na takrimu banil insan. To idan aka yi wannan yarjejeniya aka tsaya, za a dinga lissafi kuma abin da aka samu na riba, wane na da kaza, na da kaza. Sannan in faɗuwa ta zo aka yi asara, to Annabi alaihi salam yana ce, "Al-gunmu bil gurmi," sai kuma a sake rabawa. Sai an fitar da asarar ta samu mai juyawar kuma ta samu mai uwar kuɗin. Wajen fidda ribar nan gaba da za ta zo a ciki za a fitar. Percent, wato kaso kaza da aka samu na ribar naka kai mai juyawa, kaso kaza na mai uwar kuɗi, sai a haɗa, sai a cike giɓin wancan da aka samu, shine al-gunmu bil gurmi. Sannan za a rubuta idan wani abu izo na wata musifa ya shafe dukiyar, to za a duba ɗayan biyu, za a duba a ga in ba abu biyu. Idan babu ta'addancin mai juyawar, to ba zai biya ba. In babu sakacinsa, ba zai biya ba. Amma muddar an samu ya sakaci ko ya ta'adda a ciki, to sai ya biya. To don haka aka zo mudaraba, akan shi mai kuɗi yakan iya cewa, "Na yadda ka juya kuɗina akan kaza da kaza, amma kar ka yi mu'amala da kaza da kaza da kaza da kuɗina." In ya kuskura yi dukiya ta tafi, sai ya biya. Kuma zai iya ce masa, "Na yadda ka yi nahiya kaza da kaza da kaza da dukiyata, amma kar ka bi nahiya kaza." In aka yi wannan yarjejeniyar, muddar ya bi wannan nahiyar kuɗin suka salwanta, sai ya biya. Amma in ba wayannan yi ba, ba zai biya ba. To idan aka rubuta wayannan ƙa'idojin da abin da zai samu da yadda za a zauna, sannan in za a yanke wanda zai dinga ci a ciki ne, to sai an yi yarjejeniya bil ma'arufi zai ci. Ba zai ci da yanda ransa yake so ba, wanda duk mai hankalin ya zo ya ga ya ci abinci da wannan kuɗin, ba zai zarge shi ya ce ya so kansa ba, ba kuma zai zarge shi cewa ya matsanta wa kansa ba. To wannan da shi ake aunawa, shine ma'arufi kawai na zamaninka. Sannan idan an samu wannan, kuma sai an ƙayyade masa abin da in ya zo yin mu'amala zai sa ma'aikata su biya, zai biya su, sai akwai wanda ba zai sa ba sai ya yi da kansa. Saboda su kuɗi in aka bar su sasakai, ya ga kuɗi mashasha, komai za a yi ya ɗarare ya haɗe, ya ɗauki ƙafa ɗaya ɗora ɗaya dinga kira leburori suna yi, zai dinga cinye ribar a ciki. Don haka shari'a ba ta yadda ba. Akwai abubuwan da in za a yi sai an zauna an yi yarjejeniya da shi, da kaza da kaza kai za ka yi da kanka, da kaza da kaza an yadda ka sa ma'aikata. Shi ma sai ya kiyaye wannan. To idan aka zo za a rubuta yarjejeniyar, a farkon takardar abin da ake sawa, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Ku taimakekeniya akan tsoron, a watan nagarta da tsoron Allah. Ni da na kawo uwar kuɗi na ta'awun ne, kai da ka kawo basira ka ta'awun kai, to mun bi Alƙur'ani. Saboda haka wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kada ɗaya daga ciki yi zalunci, shi mai uwar kuɗin.
Haka an tashi daga farkon ayar wa ta'awanu alal birri wat taqwa, an koma ɗayan wala ta'awanu alal ismi wal udwan, an shiga kuma ismu da udwan, sabawa Allah da kuma zalunci. To idan aka rubuta wannan aka gama shimfiɗa duk sharaɗai, to abin da ake rubuta a ƙarshe shine wallahu ala ma naqulu wakil. Sai a bashi kwafi ya riƙe kwafi, in akwai wani garanto da ya zama shi ma shaida sai a bashi. To duk wanda i saɓanin haka, to sai ka ce ya tuna inna rabbaka labil mirsad, Allah yana nan jiransa. In ya shiga kabari to sai da na sani, saboda haka ake kiyayewa. Wannan na yi ne saboda masu harkar kasuwanci su san yadda ake a tsarin shari'a da lafazan da ake da yarjejeniyar da ake shimfiɗawa. To ana yin haka sai ga komai ya dawo daidai, kasuwanci albarka ta shiga ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka riba da harkar kasuwa, komai ya zama waca waca ake ta yi, sai a fita daga irin wannan abubuwan da ake ta yi. An kira mutum harkar kuɗi sai dai a rabu da shi, uwa kuturwa kaka mayya. Ba daidai ba ne musulmi su dinga irin wannan. Sai mashhadi na 21. Wa qala ya bani la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa wa ma ughni ankum min Allahi min shay'in inil hukmu illa lillahi alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Annabi Yaqubu alaihi salam ya ce, ya ‘ya'yana, idan za ku je ku shiga Misra, la tadkhulu min babin wahidin, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku bi ta ƙofofi daban-daban, wato ku rarrabu. Su 11 ne, sai ce su karkasu daban-daban, wani ya fita ta waccan ƙofar, wani fita ta waccan. Kamar nan Kano ne a ce wani ya fita ta Kansakali, a ce wani ya fita ta Waika, a ce wani ya fita ta Lungui, ƙofar Lungui, a ce ta nan zai fita. Duk a wawware masa irin waɗannan. To kaga ba za su shigo ta guri ɗaya ba, sai dai kawai su haɗu a fada. Sai ce su yi haka. Amma da can farkon zuwansu bai faɗa musu wannan ba. Da za su taho wajen neman awo bai ce da su kar ku shiga ƙofa ɗaya, bai ce ba suka shiga. Amma da suka koma suka gaya masa, kuma gashi an ce ba za a ba su wani awon ba sai sun zo da ɗan uwansu, in ba haka ba za a fahimci cewa su ƴan leƙen asiri ne. Sai ya aka yi wannan yarjejeniya ba da ɗan uwansu. To sai ce kar ku shiga ta ƙofa ɗaya. Me yasa? Saboda labari ya shiga, saboda su Allah ya yi su kyawawa.